Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin kurma mai wuyar fahimta. A wani ƙauye mai cike da zaman lafiya, an yi wani mutumi kurma, wanda ake kira da kurma mai wuyar fahimta. Kurma yana da kirki sosai, yana da mutunci da kuma kula mutane. Ya kasance mutum mai barkwanci da taimakon mutane. Dukkanin mutanen ƙauyen sun san kurma da ɗabi'arsa, sai dai yakan zama mara fahimta a dukkanin abin da ake magana da shi. A duk lokacin da za a yi magana da shi, to yakan fahimci maganar a baibai, bai fiye jin maganar a yadda aka yi ta ba. Kurma yana zaune a bayan gari a wani ƙaton gida, inda yake nomansa da kuma kiwo da kula da lambunsa. Yana gudanar da rayuwarsa cikin jin daɗi da alfahari. Mutanen ƙauye sukan zo su taru yana ba su labari iri-iri da irin maganarsa, duk da cewa suna nishaɗantuwa da abubuwan da yake faɗa musu, wasu kuma ba sa gane abin da yake faɗa, wasu kuma sukan gane abin da ya faɗa. Amma duk da haka suna matuƙar shauƙantuwa da labaransa da kuma yadda yake gudanar da rayuwarsa. Kurma ya kasance ba shi da aikin da ya wuce koyaushe ya dinga kiwonsa da kuma noma. Yana kula da awakinsa sosai, yana matuƙar son wa'innan dabbobi nasa. Haka yake yin rayuwarsa cikin jin daɗi. Mutanen ƙauye suna matuƙar girmama shi kuma suna ganin mutuncinsa da kuma karamcinsa. Yana musu alkhairi sosai, duk da cewa dai yana da wuyar sha'ani a wani ɓangaren. Akwai wani biki da ake shiryawa a wannan ƙauye duk shekara. Suna yin taro gagarumi wanda har daga maƙotan garin akan zo domin gudanar da wannan shagali. A wannan shekarar ma an shirya wannan taro. Basaraken ƙauyen wato Ahmad shi ne ya jagoranci wannan biki, inda ya tara mutanen garinsa ya kuma shaida musu za a yi gagarumin biki a wannan ƙauye wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Sannan ya ba su kwangilar gyara gidaje da kuma tsaftace wajen da za a yi wannan taro, inda ya rarraba wa kowa aikinsa. Kurma shi ne aka ba wa aikin yin bana, wanda zai yi ƙatuwar banar da za a sa a filin wannan taro, kamar dai na barka da zuwa, da kuma abin da za a sa na taken taron. Kurma ya ɗauki aniyar yin wannan bana, sannan ya haɗa kayayyaki sosai domin gudanar da yinta. Mutanen ƙauye sun taru ka'in da na'in suna ta aikata aikin da aka sa su. Sun share waje sosai kuma sun gyara shi an ƙawata shi da alatu iri-iri, yayin da kurma yake ta gudanar da banarsa. Ya yi bana ƙatuwa sosai mai girma, ya yi mata ado iri-iri da fenti kala-kala. Zai saka barka da zuwa taron shekara, sai ya saka barka da zuwa taron kamun kifi. Mutanen ƙauye suka yi ta dariya da ganin wannan abu da ya rubuta, shi ko ko a jikinsa domin bai fahimci a kan ma me suke yin dariyar ba. Aka ɗauki wannan bana aka saka, inda Sarki Ahmad ya yi matuƙar dariya ya kuma ji daɗin wannan abu da ya aikata domin ya nishaɗantar da shi. Wata mata mai suna Fatima wadda tela ce, aiki ya mata yawa, don haka ta zo ta nemi taimakon kurma a kan ya taya ta ƙarasa waɗannan kayayyaki da za a sa a ranar biki. Kurma ya karɓi kwandon kayan, inda ya taya ta gyara su. Ya yi mata ado sosai a jikin kayayyakin, wanda abin ya yi matuƙar ba ta dariya. Maimakon ya yi siket sai ya yi wando, maimakon ya yi wando kawai sai ya yi siket. Haka dai ya ɗaɗɗinka kaya yadda yake so, yayin da ita kuma abin ya ba ta dariya. Wasu ta ɗauke su a haka aka yi amfani da su, domin sun ƙayatar da mutane fiye da yadda ma ita ta so ta ɗinka su. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma liking. A ranar wannan taro haka aka tara mutane sosai, aka ci aka sha, aka yi ta shagali, ana ta biki kala-kala, yayin da kowa idan ya zo yana zolayar kurma kuma yana ba su labarai na nishaɗi da ban dariya. Mutane da yawa sun yi matuƙar jinjina masa da irin aikin da ya dinga yi a wannan ranar biki. Sannan aka ɗora ƙatuwar tukunya aka ba wa kurma domin ya je ya jira wannan girki. Kunu za a yi domin rarraba wa mutane a ranar taron, saboda daman sun saba.
yin wannan kunu a duk ranar da ake wannan biki. Hakan ya zame musu kamar al'ada, idan ba a sha wannan kunu ba, to kamar taron bai cika ba. Haka aka bashi ya dinga iza wuta yana ta juya kunu a cikin tukunya. Aka bashi siga aka ce ya saka a cikin wannan girki, amma shi a zatonsa gishiri aka ce masa ya saka, saboda an yi girki kala-kala a wajen, duk kayan girkin suna gun. Don haka ya ɗauki gishiri ya zuba a cikin kunu a maimakon siga, ya dinga juyawa, ya zo ya dinga rarraba wa mutane kunu. Duk wanda ya karɓa ya sha sai ya ji gishiri, sai mutane su kwashe da dariya. Haka aka yi ta masa dariya, ana ta mamakin abin da ya aikata. Shi kuwa bai ma gane me suke faɗa ba, sai daga baya aka fahimtar da shi abin da ya yi, shi ma ya saka dariya, ya kuma gane gishiri ya zuba ba siga ba. Mutanen ƙauye suna nishaɗantuwa da yadda yake musu al'amuransa. Sannan kuma a ƙarshe da aka kammala taro, kowa ya ci ya sha cikin nishaɗi da farin ciki. Sarki Ahmad ya karrama kurma, aka yi masa kyautar girmamawa, sannan aka jinjina masa da dukkanin irin abubuwan da yake gudanarwa na hidimar ƙauye na yau da kullum. Sannan aka naɗa shi shugaban wannan taro na duk shekara, wato duk shekara idan ta zo zai kasance shi ne shugaba na gudanar da aikace-aikace da tsare-tsaren wannan taro. Haka mutane suka yi ta murna da jinjina wa kurma, kuma suka taya shi farin ciki da samun wannan matsayi da sarki ya bashi da kuma tarin kyaututtuka. Voice of Sadi. Assalamu alaikum. Ni ce dai taku kamar kullum, Sadi, mai kawo muku karatun littattafai na hikayoyi, labaran soyayya, labaran yaƙi da duk wani labarai wanda zai baku nishaɗi ta sabuwar hanyar sadarwa wadda kowa yake so ya gani. Ni ce mace ta farko wacce ta kawo muku irin wannan karatun littafin ta hanyar bidiyo da audio. Wasunku sun san ni, wasu kuma yanzu suka fara ganina a karon farko. To ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da ni da kuma labaraina na zamani. Kamar kullum, ni ce taku Sadi. Masoyi, son ka a gare ni bayyananniyar gaskiya ne wanda baya ɓuya a ko'ina. Dan na ce ina son ka, hakan ba yana nufin na baka lasisin da zaka wulaƙanta ni ba ne. Ka sani so farin ciki ya kamata ya bayar, ba damuwa ba. A kowane lokaci soyayya ana so ta samar da rai ne, ba ta sanadiyyar ɗaukar rai ba. Ina ƙaunar ka, hakan ba zai taɓa sauyawa ba a kowane irin yanayi. Ina tare da kai, abokin ruhi. Sunana Amal, kuma ina da labari na musamman da zan baku a yau masu sauraro na. Labarina ya fara ne a cikin wani ƙaramin gari mai cike da abin al'ajabi da ban mamaki. Lokacin da aka haife ni, Allah ya yi min baiwar gashi mai yawan gaske sannan kuma jajir, wanda ya bambanta da na kowace irin mace. Gashina ya bambanta da na kowa. Wasu ba sa jin daɗin ganin wannan gashi nawa da baiwar da Ubangiji ya halicce ni da shi. Kuma suka yanke shawarar su jefar da ni, su ɓatar da ni ta inda babu wanda zai sake jin ɗuriyata da kuma halin da nake ciki. Suka saka ni a cikin kwandon shara suka jefar, suna tunanin babu wanda zai so ni kuma har ya zauna da ni. Amma fa ba a nan labarin.